الشيطان الرجيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
نعم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana da muka haɗa wannan wuri, wannan makaranta ta Dr. Abdulkadir, wato ‘yan uwa mata da ‘yan mata duka sun taru dankam domin saurarin magana Allah da hadisai ingantattu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa wannan haɗuwar tamu ta zama dalilin shigar mu aljanna.
Amin.
Allah ka sanya wannan haɗuwa tamu ta zama dalilin tsiran mu daga shiga wuta. Abin da ya mana saura na rayuwa, Allah ka yi mashi albarka.
Amin.
Wallahi, kamar yadda Malam Rabilu ya gai, da na ji an buɗo rana gashi abin nan kuma lokaci na masassarin ne, hankali na ya tashi ga yadda na ga matasa nan su zaune cikin rana, akwai tausayi. Wannan zahi-zahi yana iya sa mutum masassara. To amma muna fatan Allah ya sanya ba wanda zai masassare. Allah ka ƙara mara albarka. Malam, karatunmu cikin ƙaramin lokaci, wato malamai suka ce abin da ba a samu duka ba a barin shi duka. Darasinmu shine akan ilimi, mahimmancin ilimi da yin aiki da ilimi. Al'ilmu diddul jahali. Abinda ake ce mai ilimi shine kishiyar jahilci. Jahilci wasu ababe ne guda uku da Hausa suna karewa da ci, ci, ci a ƙarshe. Shine jahilci, talauci, ragon ci. Wannan ci, ci guda uku idan suka haɗu ga mutum ya shiga uku. To kishiyar jahilci shi ake ce ma wato ilimi. Kenan kwantarkin jahilci. Wato wannan a lugha kenan. A istilahance suna kiran shi ma'arifa, sani. Wato idan ka san abu kana da ilimi bisan shi. Amma a shari'anci malamai ba su kiranka kana da ilimi sai in wato ma'arifatu shaihi alama huwa alaihi, sai in ka san abu akan yanda yake. Idan ka san abu ba yanda yake ba, har yau kai jahili ne. Ka gane karatun malam?
An gane.
Kamar yanzu raƙumi ya yi tsaye, sai aka ce ma wancan na tsaye waye, sai ka ce jakki ne. To a musulunci har yau kai jahili ne bisan raƙumi.
Na'am.
Saboda baka san raƙumi ba akan yanda yake.
Yanzu kana dibin raƙumi ne ka sani, ashe jakki ne ka sani ba ka sani ba. Ko kana dibin jakki ne, ashe raƙumi ne. To a shari'anci kai har yau jahili ne. Matsalar da ma za a samu jahalul murakkab, jahilcin ka sai ya zama mai hauhawa. Da raƙumi ya tsaye, inda ka yarda baka san shi ba, sai wani ya gaya ma, sai a ce raƙumi ne. Amma yanzu kai baka yarda ba, kana dibe ka san shi, amma sai ka ce ashe jakki ne ka sani ba raƙumi ba. A gulguje, yan uwana masu albarka, al'ilmu indana ahlul islam, me ke matsayin ilimi a wajen mu musulmi? Mu ha musulmi mun yi kowa sanin matsayin ilimi a duniya. Mu musulmi mun yi kowa kimanta ilimi. Mu musulmi mu ne 'yan gadon ilimi. Addininmu addini ne na ilimi. Aya Alƙur'ani da ta fara sabka a cikin Alƙur'ani mai girma, ba sallah ta ce a yi ba, ba azumi ta ce a yi ba, a'a, ilimi ta ce a yi. Ga ta malaka tuno ayan.
بسم الله الرحمن
الرحيم. Na'am.
اقرأ
باسم ربك الذي خلق. Allah subhanahu ya ce اقرأ باسم ربك الذي خلق. Kayi karatu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kayi karatun da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Aya Alƙur'ani ta farko da ta zo, ilimi ta ce ayi, karatu ta ce ayi. Da haka mu musulmai mu ya kamata mu kowa sanin matsayin ilimi. Kafirawa da ba musulmai ba, albarkacin wato kaza kadangare ya sha ruwan kasko, wai su ma sun gane ilimi yana da muhimmanci. Har ya zo ga wata jarida a ƙasar Japan. Japan, idan yaro baya lahiya, uwa ta za ta tahi ta taga ta ɗauko mai karatu. Ba ta so ta shiga cikin 'yan yara, sai ta zo ta laɓe ta taga ta sauraro mashi kurkin da za a yi, ta rubuto mashi, saboda masassara yake, don kar a tsere mai da ilimi.
Na'am.
Wannan kaga maguzawa ne. Alhali mu ne muka hi cancanta da mahi kowa sanin darajar ilimi. A gulguje, sai buƙatuwar ɗan adam zuwa ga ilimi. Ɗan adam, ‘yan uwana masu albarka, yana buƙatar abubuwa kamar haka. Ɗan adam yana buƙatan wato tufafi da zai sa domin ya rihe tsiraicin shi. Abu na biyu, ɗan adam yana neman abincin da zai ci sannan ya rayu. In ba haka ba sai dai ya mutu. Abu na uku, ɗan adam yana neman ruwa da zai sha, in bai sha ba sai dai ya mutu. Abu na huɗu, ɗan adam yana neman iska da zai sheƙa, in ba haka ba ya mutu.
Na'am.
Abu na biyar, ɗan adam yana neman ilimi da zai sani ya rayu da shi. Cikin waɗannan guda biyar, wani ne ya hi? Da haka nan ka samu tufafi ka suturce jikinka, ba ka iya rayuwa cikin mutunci sai da haka. To amma da za a kulle ka cikin wani ɗaki kana huntu suntur, to sai ka iya rayuwa. Amma idan abinci ne ba ka ci fa, ƙa'ida ne dole ka mutu. Alƙur'ani ne ya faɗi haka nan. Abu na uku, shi kuma tuwo bai kai tsananin buƙatuwa ga ɗan adam ba kamar ruwa. Su ma ruwa ba a iya rayuwa sai an sha, an yi tuwo da su, an yi wanki da su, an wanka da su, an da su. Su ma ba su kai matsayin iska na sheɗawa ba ga wato a rayuwa. Iskan da muke sheɗawa da shi ba mu iya haƙuri daidai da minti 3 ba mu sheɗa ba. To malamai suka ce iskan sheɗa ma bai kai buƙatuwa ga ɗan adam ba kamar ilimi. Shi ilimi ɗungurungum ya fi komi daraja a duniya baki ɗaya. A gulguje, wai menene ma ya yi matsayi da daraja? Allah ya baka ilimi ko ko ya halicce ka? Da Allah ya halicce ka da wato ya baka ilimi na addini na Alƙur'ani, wani ne ya hi? Malamai suka ce Allah ya baka ilimin sanin Alƙur'ani har ya hi halitta ka da Allah ya yi.
Na'am.
Allah ya ce a suratul Rahman, me ya farko ga ta mana? Ar-Rahman allamal.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الرحمن.
Allama al-Qur'an, khalaqal insan, allamahu al-bayan. Allah subhanahu ya ce Ar-Rahman, Allah zai yi bayani na ni'imomi da ya ga 'yan Adam, sai ya fara da kanshi, sarki mai rahama. Kamar mun tambaye shi, ya Allah, cikin rahamomin da ka yi da ni'imomin da ka yi mana, wani ne mahi girma? Sai ce allamal Qur'an, da na ilmantar da ku alƙur'ani shine ni'ima mafi girma. Sai maka tambaya wace ce ni'ima ta biyu, sai ce khalaqal insan, da ni halicci mutum. Kenan ba mu alƙur'ani har yahi halitta mu zama ni'ima, yahi halitta mu amfani. Da Allah ya halicce ka amma ya hana maka ilimin alƙur'ani, ya hana maka imani da alƙur'ani, har ƙara ma bai halicce ka ba, domin wuta za ka je. Mun gane karatun? Abu na gaba, yan uwana masu albarka, wato shin wai ɗan adam yana ma iya rayuwa bai yi aiki da ilimi ba? Wai abin mamaki, ɗan adam sam ba zai ma iya rayuwa ba, sai dai shi mutu, matuƙar ya ce ba zai yi aiki da ilimi ba. Shi ilimi sam ba a iya rayuwa ma sai an yi aiki da shi.
Na'am.
Yanzu misali, da gwamnan jihar Maraɗi ko sultanan Maraɗi zai ce shi daga yau ya yi shela ya ce ya hana aiki da ilimi, to cikin biyu sai an yi ɗaya: ko mutanen Maraɗi su wace ko su mutu, ko kuma dole su yi aiki da ilimi. Domin ɗan adam ba ya iya rayuwa sai da mi? Sai da ilimi. Duk rashin buƙatar ka a duniya, kana son tufafin da za ka sa yawa, ya ai ba su sayuwa sai da ilimi. Sai an yi aiki da ilimin noma, a nomo kaɗa, a yi ilimi da ilimin saƙa, aiki da ilimin saƙa, a saƙa a samo yadi, a ba tela ya aiki da ilimin telanci ya ɗinka maka. Duk da ba ka son komi, kana son ruwan da za ka sha, yayi ba a iya tono su ba ilimi. Sai an yi ilimi, an ƙero diga da feli da wani ƙwararren shagwadi inda ruwa yake kusa, yaƙin aiki da ilimin tonawa da ginawa, yaƙin a samo ruwa ka sha. Ko ba ka son komi, kana son tuwon da za ka ci, ai ba zai ciyu ba sai aiki da ilimi. Domin sai da aka yi aiki da ilimin noma, makeri ya ƙera kwashe, ya ƙera kalme, ya ƙera galma. Aka yi aiki da ilimin noma aka nomo, aka yi aiki da ilimin sussuka aka sussuka, aka yi aiki da ilimin daka aka daka ya zama gari, aka yi aiki da ilimin tuwo aka tuƙa, aka yi aiki da ilimin yin miya aka yi miya, aka sa gishiri, aka sa, aka sa, yaƙin kaci. Da haka da za a ce a daina aiki da ilimi sam, ɗan adam sai dai ya mutu, saboda tsananin buƙatuwan mi ilimi ga ɗan adam. To abu na gaba, shin abubuwa guda uku, wani ne daga cikin Allah sai in yana son ka yaki yake baka? Dukiya, mulki, ilimi. Mun gane karatun? Yanwa masu albarka, Allah yana iya baka dukiyar duniyar nan gaba ɗaya amma baya son ka. Kamar Allah kuma Allah yana iya baka mulkin duniya gaba ɗaya amma bai ƙaunarka. Amma Allah baya baka ilimin Alƙur'ani mai girma da yin aiki da shi sai in yana son ka. Allah maka yi tuno ayi. Thumma awrasna alkitaba alladhi.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
Nam.
فمنهم ظالم لنفسه.
Haka yake.
ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات
بإذن الله. Allah subhanahu ya ce thumma awrasna alkitaba allazi nastafaina min ibadina. Sannan muka ba da gadon wani ilimin gadon alƙur'anin nan ga bayinmu waɗanda muka zaɓe su. Ba ka iya samun ilimin Alƙur'ani da aiki da shi sai in Allah yana son ka.
Sai in ya zaɓe ka kaɗai. To falala da matsayi da ɗaukaka na ɗan adam iri huɗu ne. Ko dai ya zamanto kana da tarin dukiya, don haka kake da ɗaukaka cikin mutane, ko kana da tarin mulki, don haka kake da ɗaukaka cikin mutane, ko kana da imani, kai ba kafiri ba ne, don haka kake da ɗaukaka, ko kana da ilimi. Cikin hudun nan ne ɗaukakar ɗan adam take. To yawa masu albarka, wannan ɗaukakar da duk in ka ga wani mutum yana kunhon baki, yana zuwa, ya sha zuwa, ya sha ɗari, ya yi gudu, ya yi sassaka, ya hana idon shi kwana, to cikin waɗannan ne yake so ya samo ɗaya. To bari mu ɗauke su guda-guda. Da dukiya da mulki, wane ya wani? Su ma cikinsu wani ya wani? Mulki ya fi dukiya. Shi kuma mulki da shi da ilimi ko imani, wane ya wani? Imani ya fi mulki. To da imani da mulki, wanda imani da ilimi, wane ne ya wani? Shi ma imanin ilimi ne, wani nau'i ne na ilimi. Da haka a taƙaice, mulki ya fi dukiya, ilimi ya fi mulki. Da haka duk wata ɗaukaka da ka sani a duniya, to ba ta kai kamar ilimi ba. Alƙur'ani mai girma ce: ƙul hal yastawi allazina ya'lamuna
ولا يستوي الذين يعلمون
wallazina la ya'lamun. Allah ya ce, shin da masu ilimi da jahilai sun zama ɗaya? Da ilimi da jahilci sun taɓa zama ɗaya? Da haka da uwa jahila da uwa mai ilimi ba ɗaya ba ne, da amarya jahila da amarya mai ilimi ba ɗaya ba ne, da mai gida jahili da mai gida mai ilimi ba ɗaya ba ne, da sarki jahili da sarki mai ilimi ba ɗaya ba ne, da shugaban ƙasa jahili da shugaban ƙasa mai ilimi ba ɗaya ba ne, da unguwar jahilai da unguwar masu ilimi ba ɗaya ba ne, da gidan masu ilimi da gidan jahilai ba ɗaya ba ne, da garin masu ilimi da garin jahilai ba ɗaya ba ne, da ƙasar masu ilimi da ƙasar jahilai, Allah ce duka ba ɗaya ba ne. Da haka ala kulli halin, shi ilimi aka ce ba la yastawi, ba yin daidai da abin da ba shi ba. Duk abin da ma ba ilimi ba, baya baya yake ga ilimi. Mun gano wannan karatun a gulguje. To abu na gaba, yan uwana masu albarka, Allah subhanahu wataala ya sanya ilimi shine gadon annabawa. A duniya gaba ɗaya akwai mai daraja kamar annabawa? Babu. To kamar yadda babu mai daraja kamar annabawa, to abin da Allah ya ba su suka samu ɗaukaka shine menene? Saboda sun yi kowa tarin dukiya, don haka suka yi kowa daraja? A'a. Saboda sun yi kowa tarin mulki annabawa, don haka suka yi kowa daraja? A'a. To menene Allah ya ba su? Ilimi ne Allah ya ba su suka yi kowa da shi. Mun gane wannan karatun? To kamar yadda suka yi kowa dalilin ilimi, haka wanda ya gade su ya gade abin da Allah ya ba su, shi ya yi kowa ilimi. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce, innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, wa inna ma warrathu ilma, faman akhadha bihi akhadha bi hazzin wafir. Lalle annabawa ba gadon dinare da zinare ne suka bari ba, abin da suka bari gado shine ilimi. Wanda da ya riko da ilimi ya yi riko da rabo mai girma. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. ‘Yan uwana masu albarka, wato shi ma ilimin kala-kala ne. Akwai ilimi na sana'a, akwai ilimi na addini. Da haka ilimin addini shine kan gaba akan duk wani ilimomi da ke da kwai duniya. Cikin ilimomin ma kuma na addini, domin ulumu ne, wato shi kuma wani ne ilimi mafi girma, mafi daraja? Shine ilimin Alƙur'ani mai girma. Cikin kalolin ilimin duniya gaba ɗaya, to ilimin Alƙur'ani shi yake kowane irin ilimi. A gulguje, Allah subhanahu wataala ke ta fa'alam annahu
فاعلم أنه لا إله إلا الله.
Na'am.
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Shahidallahu annahu.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولي العلم قائما بالقسط.
Na'am.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Afaman ya'lamu annama
أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى؟
Na'am.
إنما يتذكر
ulul albab. To cikin Alƙur'anin ma akwai ilimin da ya kowane ɗaukaka kuma. Shine ilimin tauhid, ilimin sanin Allah. Ayoyin da ke karantar da tauhidi su suka yi sauran ayoyi falala. Surorin da ke karantar da tauhidi su suka yi sauran surori abin nan matsayi. Da haka Allah ya ce, fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka tai ka yi zurhin ilimi, ka yi ilimin sanin ba abin bauta da gaskiya sai dai Allah. Shahidallahu annahu la ilaha illallah. Allah zai gayi matsayin masu ilimi. Allah da kai ne ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai dai shi. Wal mala'ika, mala'iku ma sun shaida Allah ne kadai abin bauta. Wa ulul ilmi, su ma masu ilimi sun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Diben da Allah jero abin. Allah, mala'iku, malamai. Allah, mala'iku, malamai. Ibn Qayyim rahimahullah ya ce, ko da babu wata aya da ta girmama malamai sai wannan, kai matsayin malamai ya kai matuka. Allah ka sanya mu cikin masu ilimi mai amfani. Allah ya ce, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq. Allah ce, shin waɗanda suke ta ilimi suke ta sanin cewa abin nan da aka sabakar zuwa gare ka gaskiya ne, sun zama daidai da wanda ba su ba? Alƙur'ani ya ce masu ilimi su ne ke ta sanin Alƙur'ani ma gaskiya ne. Alƙur'anin da ya yi komi daraja a duniya, to malamai su suka yi kowa sanin Alƙur'anin gaskiya ne. Abu na gaba, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, wa qur rabbi zidni mulka.
وقل رب زدني علما.
Wa qur rabbi zidni mala.
وقل رب
zidni ilma. To kun ji. Na ba Alaramma yake karɓa. Allah ba abin da ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah a ƙara mai, a ƙara mai tun daga Baƙara har Nasi. Wasu ka ce wai a riƙa cewa tun daga Fatiha.
Na'am.
Idan aka ce tun daga Baƙara an baro sura guda. Tun daga Fatiha har Nasi, babu abin da Allah ya kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ka roƙi in ƙara ma, in ƙara ma, in ƙara ma sai ilimi. Yanzu nan na karanto wa qur rabbi zidni mala, ka ce Allah ka ƙara mini dukiya, Alaramma bai yarda ba. Wa qur rabbi zidni mulka, Allah ka ƙara mini mulki, Alaramma bai yarda ba. Dole sai da na dawo bisan hanya. Wa qur rabbi zidni mi ilma. To wannan kadai yana nuna matsayin ilimi. Tun daga Fatiha har Nas, babu abin da Allah ce ma Annabi Muhammad, ka roƙe ni in ƙara ma, ka roƙe ni in ƙara ma sai ilimi. Da kan wa masu albarka, annabin rahama yake cewa man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, abu abin nan wanda duk ya karanci ilimin Alqur'ani khairukum, wa fi riwaya afdalukum, mahihicinku, mahi falalanku, shine wanda ya ilimin Alqur'ani ya koya ma wani shi.
Na'am.
A gulguje, Allah subhanahu wataala ta innama yakhsha Allah.
إنما يخشى الله
min ibadihi ulama. Allah ya ce, almalar mai ashe ka dama lokacin ya bi nan. Waɗanda kaɗai ke tsoron Allah, innama lil hasr, waɗanda kaɗai ke kiyaye dokokin Allah, Allah ya ce su ne malamai masu ilimi. Za ka ji abin kaman ya yi kabri ƙwarai. Yau jahili Yayi ya san ma abin wanda Allah ke so bale ya yi? Jahila ya tai ta san ma abin wanda Allah baya so bale ta bari. Shi kuma sai ka san abubuwan da Allah ke so ka aikata, ka san abubuwan da Allah baya so ka bari, shi ake ce ma tsoron Allah. A gulguje, an nemi darasin ya ɗauki huskoki guda biyu: ilimi da yin aiki da shi. A cikin Alƙur'ani mai girma akwai ayoyi guda uku masu ban tsoro ga duk mutumin da ya ilimi bai yi aiki da shi ba. Allah subhanahu wataala a cikin Suratul Baqara yake cewa: "Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun." Yanzu ku za ku riƙa sanar da mutane, kuna umarninsu su aikata aikin alheri, kuna wa'azi, kuna karantarwa, amma kuna mantawa da kawunanku, ba za ku zama masu hankali ba? Idan aka ce ba za ka zama mai hankali ba, kenan kai mahaukaci ne. A aya ta gaba Allah subhanahu wata'ala yana cewa, wato abin nan, lima taqulu ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la ta'malun, kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la ta'malun. Ya ku masu imani, dan me kuke hidin abin da ba ku aikatawa? Akwai babbar kyacewa da bala'i ga duk mutumin da yake haɗi ya ce a yi amma shi baya yi, da duk mutumin da ya aiki yake aiki da shi. A nan Suratul Juma'a Allah subhanahu wa ta'ala na cewa: "Masalul ladina hummilut tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara, bi'sa masalul qaumil ladina kazzabu bi ayatillah." Misalin masu ilimi da ba su aiki da shi kamar misalin jakki yana ɗauke da kayan littafai. Misalin wanda ba aiki da ilimin shi, misalin jakki, ya zama jakki. Lakin wa masu albarka, wa mal ilmu illa amalu bih, ilimi ba komi ba ne sai an yi aiki da shi. Lakin uwa mata, ana zargin ku da ƙin yin aiki da ilimi, ana zargin ku da karatun kuma wani sai ya ce bai ga amfanin shi ba, saboda mata ta tana ta zuwa makaranta, tana ta zuwa makaranta, ta ƙi canzawa, ba ta da ladabi, ba ta da ɗa'a, ba ta da tsabta, ba ta da kwalliya, ba ta da girmama abin nan miji. Wai shi bai gane wai karatun da take ba, har yau bai ga amfanin shi ba. Ba a karatu ba amfani, amma ilimi ba zai amfanar da kai ba sai in ka yi aiki da shi. Idan kika yi ilimi kika ƙi aiki da shi, yanzu kin yi koyi da Yahudawa, kafirawa, waɗanda Allah ya tsine ma, su suke yin ilimi su ƙi aiki da shi. A gulguje, Allah ba mu ikon yin aiki da abin da mu karanta. Allah ka sa mana albarka ga iliminmu. Allah ka sanya mu rayuwarmu albarka. Abin da muka ji, Allah ka sa mu yi amfani da shi. Allah ka sa mu gama lafiya. Makarantu duka na mata, Allah ka yi musu albarka. Iliminku gaba ɗaya, Allah ka yi albarka. Malamanku, Allah biya su da aljanna Firdaus, ba mai iya biyan su sai Allah. Zuriyarmu, Allah ka shirye ta, ka sa mata albarka. Garinmu na Maraɗi, Allah ka ƙara albarka a ciki. Allah ka ƙara shirye da mu da jihar Maraɗi baki ɗaya. Allah ka zauna da ƙasarmu Nijar lafiya. Allah, dukkanin sharrin masu sharri, Allah ka kare mu, ka kare ƙasarmu. A yi salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma malamanmu. Allah gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma malamanmu. Allah gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma malamanmu. Ya Allah, ka sa ma ilimin mu albarka. Allah ka sa mu gama lafiya. Ilimi ba zai amfani ba sai an yi shi dan Allah. Allah ka sa ilimin mu ya zama domin Allah. Allah ka ƙara tsarkake zukatanmu. Allah ka arzita mu da ikhlasi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad.